Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC ta fitar da wani rahoto da ke nuna cewar har yanzu ana ci gaba da samun karuwar adadin mutane da ke kamuwa ko kuma mutuwa sakamakon zazzaɓin lasa a faɗin ƙasar, la'akari da bayanai da aka tattara na shekaru 3 da suka gabata. Rahoton NCDC ya nuna cewa daga farkon shekarar nan zuwa yanzu mutum 924 suka harbu da cutar lasa, inda ya yi ajalin 172 daga cikinsu. Ko me ya kamata a yi domin kaucewa kamuwa da cutar lasa? Farfesa Abubakar Sadiq shine shugaban cibiyar yaƙi da cututtuka da ke birnin Kano a Najeriya, ga abin da yake cewa.
Idan ana son a yaƙi wannan cuta, dole ne mutane su mai da hankali wajen wankin hannaye da ruwa da sabulu yadda dai ake ta magana a kai, kuma su riƙa yi akai akai, musamman in za a ci wani abinci. Tsaftace muhalli shi ma yana hana wannan cuta ta yaɗu idan ta shigo cikin bainar jama'a. Misali, duk wani abu da zai hana ɓera ya shigo gidaje dole ne a yi shi. Haka kuma amfani da magungunan kashe ɓeraye, to amma sai dai a kiyaye kuma kar mutum ya je ya ci. To wannan shi ma yana taimakawa domin kar ɓera ya ta yawo ya je ya sauka akan abincinmu ko abin da muke sha. Domin idan bayan gidan shi ko fitsarin shi ko jinin shi ya taɓa abincin da ake ci sannan aka zo aka ci kuma, to ana cikin hatsarin kamuwa da wannan cuta ta zazzaɓin lasa.
Farfesa Abubakar Sadiq daga Kano da ke Najeriya. To, hukumomin tsaro a jihar Ondo da ke Najeriya sun shiga cikin shirin kota kwana biyo bayan wasu bayanai da hukumar tsaro ta farin kaya SSS ta fitar, waɗanda ke gargaɗin cewa 'yan ta'adda na shirin kai hare-hare a wasu jihohin Ondo da kuma Kogi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ondo, Layinka Ayan Dalede, wanda ya tabbatar da wannan barazana, ya ce 'yan sanda sun gana da ƙungiyoyi da sauran masu ruwa da tsaki a ƙananan hukumomi da lamarin ya shafa domin tabbatar da cewa ba a yi musu ba zata ba. Ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya kuwa ta bayyana kaɗuwarta kan mummunar fashewar tankar mai da aka samu a yankin Esa da ke ƙaramar hukumar Katcha na jihar Neja. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya, ya bayyana matuƙar alhininsa kan wannan mummunan lamari da ya yi sanadin mutuwar mutane da dama. Firaministan Mali Janar Abdullahi Maiga ya soki yunkurin tayar da zaune tsaye a ƙasar kwana guda bayan da mayaka masu ikirarin jihadi na ƙungiyar JNIM suka kaddamar da mummunan wato munanan hare-hare kan wasu motocin dakon mai a iyakar ƙasar da Ivory Coast, abin da ya haifar da ƙarancin mai a sassan Bamako. Wani mazaunin birnin na Bamako ya bayyana mana halin da ake ciki.
'Yan ta'adda lalle sun cika kaiwa hare-hare can kudancin can na Mali, wanda ya kawo lalle mai ga shekaran jiya. Akwai wani da ni tambaya da a ƙasar Mopti, ya ce lalle abin da lita take wurin su jika 3 saboda kaiwa hare-haren nan da ake yi. Sai dai a nan gare mu nan region ta Gawo, lalle jika 2 ake sai da lita. Amma hare-hare dai dan mu ji kukan harsana, an tare mutum, an yi halbe-halbe, ma'ana matahiya kenan, ba a cika yi ne ba. Sai dai akwai wani lokaci da can ɓangaren yammacin nan ana samun motoci waɗanda an ka tare a amshi kuɗi kuɗaɗe ga mutane. Gwamnati na iya ka ƙoƙarinta a kaɗan kaɗan, lalle gwamnati tana dawowa. Sai dai lalle tsammanin suna ga ɗaukar matakai akan kaiwa wannan hare-hare na motoci na mai. Amma a nan
Mazaunin Bamako kenan da ya nemi a saka sunansa. Amurka ta tabbatar da sace wani ɗan ƙasarta da ke aiki a wani ƙungiya, wato da wani ƙungiyar agaji ta Kiristoci a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. To, a jamhuriyar Nijar ɗin yanzu haka ɗimbin mutane ne ke rungumar tsarin amfani da hasken rana wajen samar da lantarki da aka fi sani da sola. Wannan kuwa baya rasa nasaba ne da sauƙin wannan tsari da samuwarta a kowane lokaci. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Sa vie, affecter son raisonnement. Il y a certaines étapes qu'il a traversées.
Karfe 8 na dare ne a unguwar Zarya gidan Malama Suwaiba, yayin da 'ya'yanta ke karatu a gefe guda tana kammala abincin dare, sai fanka da ke kadawa. Makwabtanta Na cikin duhu saboda yanke wuta da aka yi. Samun haske a gidan Suwaiba na da nasaba ne da sola da aka sa.
Amfanin da yake mani yanzu, aka ɗauke wutar gwamnati sai in kunna fano ɗina. Ina aiki da fano na, ina kunna amfuloli na, kuma har in kunna benti ta hau. Amma in wutar gwamnati ci ba yiwuwa in kunna benti uku, guda ce nake kunnawa.
Ali Abdu manajan gidan rediyo ne wanda ke aiki da lantarki sa'o'i 18 a kullum, ya bayyana dalilinsa na komawa amfani da sola.
Saboda tsadar wuta da muke sha, tunda ƙarfe 6 in ta yi ana kunna na'urori sai ƙarfe 12 na dare. To waɗannan na'urorin kuma suna matuƙar shan wuta.
Duk da cewa sola na samar da lantarki a kowane lokaci, amma akan kashe kuɗi mai yawa wajen samar da ita. Sai dai Ali Abdu ya ce sun samu raguwar kashe kuɗi tun bayan rungumar solar.
Kuɗin da muka samu yanzu dai mun maido su, duk da yake dai muna ci gaba da aiki da wutar gwamnatin saboda fanon bai isa mu yi kamar awa 24.
Ƙwararre a fannin na sola Malam Siraji Hashimu ya ce komawa ga sola a yanzu shine mafita.
Musamman idan muka duba ɓangaren abin da ya shafi kamar muhalli da tattalin arziki da kuma ci gaban al'umma. Tunda shi pano solar, kamar da aka sani, yana samar da wutar lantarki fa, amma baya gurɓata muhalli.
Hasken lantarki a yanzu ya zama wajibi ga rayuwar yau da kullum.